Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Aka yi wannan reunion din, ba a samu dama aka haɗu da ire-iren ku ba, aka ji abubuwan da suka bijiro. Yau kana karɓar bakuncin manema labarai a wannan gidan. Abu na farko da muke so mu sani shine, al'ummar Zamfara ku yi musu kwatsam kawai sai aka gan ku, hotunan ku ku takwas saman yanar gizo, an kira ku hedikwatar jam'iyya, babu shiri ba tsammani. Wai me ya hassasa wannan sulhun da ya sanadiyar gamewar jam'iyyar APC wuri ɗaya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda dukkaninmu muka sani ko kuma muka ji, kwana 10 da suka gabata an ta ganin hotuna na shugabanni ko masu rawa da tsaki na jam'iyyar APC, wanda kusan abin ya ba mutane mamaki sosai. Da yake dai abu ne na siyasa, kila shi zai sa a ce an yi mamaki. Amma dai ma koma ɓangare na addini, na ga bai ma kamata a ce a yi mamakin cewa an gama gaba ɗaya mun haɗu waje ɗaya ba. Matsayinmu na musulmai, 'yan uwan juna da muka sa mu'amala da juna, ya kamata ko da a ce akwai wani abu da ya faru, to ya kamata a ce mun dawo ga tunaninmu da hankalin da muke da shi, mu ci gaba da zama abu guda. Allah cikin iyawar shi ya sa ita kanta uwar jam'iyya ta ga ya dace ta kirawo mu, ta zauna da mu, ganin cewa lokacin da ya kamata a ce an yi zaman ba a samu aka yi ba. Amma da su wannan kwamiti na riƙo suka ga saboda sanin cewa ita Zamfara wato jiha ce ta APC zalla, suka ga lallai akwai buƙatar a haɗa kan 'ya'yanta domin a tabbatar da cewa lallai ita APC ta zama abu guda. Mafi yawancin mutane kila in za su iya tunawa, tun shekarar ta gabata na yi magana cewa Allah cikin ikon shi ya yi abin da ya yi a shekara ta 2019, wanda ya zama sanadiyar kawo wannan gwamnati ta Matawalle, ko in ce ta jam'iyyar PDP, ba don sun ci zaɓe ba, don dai wani ibtila'i da ya faɗa mai ta jam'iyyar mu ta APC. Ni ne kusan mutum na farko ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan gwagwarmaya, wanda na ga ya kamata in dawo mu dunƙule mutiya ta jam'iyyar mu ta APC, kasance akwai hukunci na kotu wanda ya nuna cewa ɓangaren da shi Lawal M Liman Gabdan Kaura yake shugabanci shine halittaccen ɓangare. Na APC ne, ya kamata in ƙara ma jam'iyya ta ƙarfi, in ga cewa an samu haɗin kai, shi yasa na fara yin abin da na yi. Da kuma ka kila ga tarihi, asalin ma duk turka-turkar da aka fara yi, kuma ni ne mutum na farko wanda ya sai fam ɗin takarar, kuma ne mutum na farko wanda ya fara taro nashi na kai ne kayan ma ya taron G7 ko taron G8. Da kuma ni ne mutum na farko da mutane suka nemi cewa ya kamata a zauna a yi sulhu, kuma na anshi sulhu, kuma aka zauna aka yi sulhu. Wanda ga lokacin mutane kila suna ganin cewa ina ikirari ne kawai. Ni kuma abin da ya gani cewa lokacin na ce to na san yanzu babu G8, kuma wanda ya ce akwai G8 to zo ya magana cewa akwai G8. Saboda me? Dalilin da aka kafa G8 ɗin don shi, Allah ya riga ya hukunci a kai. Kaga ba wani magana G8. To in kana da APC, ya zama dole, ya zama wajibi gare ka a zo a haɗa hannu da kai domin a ga cewa APC ta samu kyakkyawan alƙibla. Kasancewa yanzu zaɓe da ake magana saura shekara 2 da 'yan watanni. To in ba mu daidaita kanmu ba, to za a samu damuwa kuma kila koma inda aka fito.
To, Your Excellency, mutane sun yi mamaki a ce a yi haɗaka ta jam'iyyar APC, an ga kowa amma ba a ga jagoran tahiyar APC ba. A tsari na Zamfara, in kai magana APC kace kuma sulhu aka yi na 'yan APC, aka cire tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima, to sai a yi mamaki. Shin shi ya bar jam'iyyar ne na APC, ko kuna ganin a matsayin shi babu buƙatar ku jawo shi cikin wanga sulhu? Mutane sun yi ta mamaki, wai ina aka ajiye Yarima ga sulhun?
To, Ni abin da ke kallo, lokacin da muka yi G8, mu ya namu tunani Yarima ya suna tare da mai girma gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Ina ga ba bai tare da mu. To kaga ban ga dalilin da zai sa a ce ma sai ai wani sulhu da shi ba da sunan cewa wai maganar G8 ko wani abu kamar haka. Ba wata buƙata irin wannan. So kuma kila na biyu, kila in ma suna tunanin haka, sai dai su aza ne harsashen ko tunanin kila wani audio da aka ce ya fita, wanda ana zargin kila shi ne yake maganan cewa dangantaka ta ko da gwamnati ko wani abu mai kama da haka. Amma ba don haka nan ba, ina ganin ai ba buƙatar ma ce sai an yi wani sulhu da shi.
To yanzu ina yake, APC shin ko PDP? Ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, ina kun ka ajiye shi yanzu?
Ka san ni abin da tun da bai ce ya yi da kamfen ya koma ta jam'iyya ba, ina ganin ka san ana samun 'yan siyasa ko 'yan jam'iyya kala da kala. To shi na ganin yana na APC da irin tashi kala.
To amma zaɓen Bakura wasu ku sun nuna ƙararra cewa gidan shi ta bai da fastocin PDP, wanda kila shi ya nuna cewa kila ya riga ya ɗauki wata alƙibla.
To ni gaskiya ban gani ba, amma kaga in dai a tabbatar da cewa an gani kuma an ka tabbatar da cewa da sani ne yayi, kaga ya zama kila ko ya raba kafa ko yana a gudu da kan zabo in har yayi din. To kaga in yayi din, musamman su mutanen da suke Bakurat, in sun tabbatar da yayi wannan, to kaga ya rage gare su su kyamaci cewa ba za su yi hulɗa da shi ba, saboda bisa ga kundin tsarin mulki na jam'iyya, duk wani hukunci da za a cewa a yi, to daga mazaɓarka yake tasowa.
Your Excellency, wannan abu ga ƙararrake yau kun hana ma Yarima membership ɗin shi na party. An ce ya tafi mazaɓar shi ya zauna, an biɗi mai ba da kati sama da ƙasa wayoyi ne kashi. An bar tsohon gwamna zaune cikin Bakura, ba a san inda zai karɓi membership tashi ta APC ba. Shin wannan ya alhita kun sallamai a fatin ne ko a?
To ya faɗa ma cewa ba a bashi kati ba?
Labaran da muka samu, har ƙarfe 5 na yamma ba a samu aka bashi kati.
To ya gaya ma cewa kuma ya zo an saka kati?
Ba ya shiga Bakura ya kamfen kuma ya tafi mazaɓar shi.
Kaga to Kaga kati ya je Bakura ya kamfen.
Sorry, ya yi taro na siyasa, ba kamfen ba, taron siyasa.
To kaga to taron siyasa, shi wannan tsari da aka yi na ba da kati, kaga bai kamata ma a ce wani zai zo ya taro na siyasa ba wurin da ake ba da kati. Wata jam'iyya ba ta yarda da haka ba. Abin da aka tsara, akwai kwamitin da aka turo na jam'iyya, kuma akwai tsare-tsaren da aka yi. Kuma mahi yawancin su 'yan kwamitin nan sun zauna da mu kamin mayo, suka ce su ne aka turo Zamfara, kuma an ba su dama cewa su zauna da mu su mana bayani kamin su iso Zamfara. Kuma sun yi hakan ƙarƙashin jagorancin shi jagoran taya shi Dr. Abdulaziz Abubakar Shettima Mafara, kuma aka yi wannan. To kaga in ka ce duk wanda ya ce zai shigo yanzu a mai rijista ga musamman irin yau, wanda shine official day da aka yi flagging up na wannan na flagging up, to kaga bai yiwuwa a ce duk wanda yake stakeholder a ce kowa sai an yi mashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, na ce ma ai yanzu na biyu ya danganta ga kila ko shi ya akwai hulɗa, misali na cewa ya yi magana ko an yi magana da shi na cewa za a mashi yau, ba a mashi ba, kaga wannan wani abu ne. Amma yanzu kila ga bayanan da za su kila su jam'iyya za su iya samu, ko da ana so a mashi, su yanzu 'yan kwamitin suna ce, ah, to in dai zai je ya yi taro yau na siyasa, to haka dole sai dai su canza mai wata rana da za su mashi. Amma ba wai don su mashi kila yau kuma yana nashi taro na siyasa ba. Kila ɗaya da wani ɓangare zai ji cewa lalle an takura shi, ko da takura su 'yan kwamitin, ko kuma shi ɓangare ne da ya shirya taro na siyasa a takura su. To amma ya ce an bar abun sai kila ya gama taro ne na siyasa, su kuma 'yan kwamitin su ma sun rage nasu aiki, kaga sai a yi mashi inda yana na APC din. Amma kakamance da cewa wannan abun fa ya fi ƙarfi ga ita mazaɓar da ya hito. In suna da kila in suna da wani abu a kai, dole kaka mamakin kila ko yanzu su ce a su ga kaza ko abubuwa da mai kama da haka, musamman tun da kamar da kace an yi zaɓen Bakura, kai ka samu labari an ce an saka fastoci a gidan shi da sauransu, wanda haka ta tabbata, kila za akwai buƙatar Ko su neme shi ko ya neme su, ya nuna masa cewa shi ma bai ma san abin nan ba. Ya ce in ma an yi to wasu ne suka so su bata mai suna, wuce shi yana yin abin da ba shi ne ra'ayin shi ba. To ina ganin wannan shi ne.
Amma yanzu me zai faru in an kana mai katin nan? Saboda dukkan alamu sun nuna yau ta zaune yadda an kai abu kura, akwai yiwuwar ba wai zancen ko gobe ko jibi samun membership card ɗin nan gare wani sabon aiki ne. Me kake gani zai faru ga jam'iyyar APC idan aka hana mashi katin nan?
A'a, ai ba in dai dan jam'iyya ne, ga duk bayanan da su kwamitin nan suka yi, ba wanda ba za a baka ba. Abin da aka ce, kowa ya je runhar shi, ya je in dai dan jam'iyya ne, shugabannin jam'iyya da suke wajen da kuma su kwamitin da suke wurin na kowace runwa za su yi ma kowane mutum rajista in dai ya je runwa. Kamar yadda na ce ma, kila yau ya shirya taron shi, bai yiwuwa ana wannan taron kuma a je a yi harkar jam'iyya. Na gani an nuno, na gani wannan har da podium an yi. To kaga wannan taro ne aka yi na siyasa, wanda kuma ga tsarin yadda yake su ba za su iya ɗaukar kansu su je wurin nan ba, tunda ana wannan hidima din. So abu ne wanda ya zama mahi yawanci in ana yin shi, to yana da kyau mutane su mai kallon yadda ya kamata su kalle shi, kada kila sa wani son zuciya wanda zai ce a ai yau an hana mai rima abun nan ne, amma ba zai kalli cewa ya rima taro yayi da mutane ba kusan kila kowace local government. To kaga akwai bambanci.
To jiya an waye gari da labarin cewa wai hukumar EFCC ta ziyarci gidanka kuma ta zane shi, kamar wanda ke alamta cewa kila akwai yiwuwar a suna so su ɗauki mallakar gidan pending kila duk wanda kaga ai wannan abun kila yana da wani issue hannunsu. Kuma sai ga sanarwa daga ɓangaren ka cewa kai a iya sanin ka baka da wani abu ko alaka ta rikici ko wani kes tsakaninka da hukumar EFCC. Wai me a gaskiya abin da ya faru?
To ni kaga ba zai cewa hukumar EFCC ta zo ta yi hentin gidana ba gaskiya. Saboda ga doka ina kai wani abu aka gayyace ka ko aka turo ma goron gayyata ta hanyoyi da ya kamata. To kaga wannan inda an yi wannan da zai cewa hukumar EFCC ce suka yi. Tunda ba yi wannan ba, yanzu muna bincike mu gane cewa shin suwa suka yi. Ka a ce ma kila sojojin gona ne ko wasu ne 'yan siyasa suka zo su yi abu don su biya tasu buƙata. Ni kawai ya kai abin da zan cewa kenan gaskiya.
Your Excellency, kun haɗu don tunkarar siyasa. Wani shiri gare ku akan siyasar mai ta 2023, ganin cewa wancan lokaci wurin batun tsaye da 'yan takara aka samu faraka? Wani shiri gare ku na ganin cewa ba ku sake samun irin wannan matsala ba?
Shirin da aka gare mu shine mu haɗa mu kanmu gaskiya, mu tsaya ba mutanen da suke da haƙƙi na su hitar da 'yan takarar da suke buƙata tun daga mataki na majalisar jihar na gwamna. Ni ban ba wani shiri da ya wuce wannan. Don duk wata kujera da ake magana, wanda duk yake son ta, to ba tashi bace, ta al'umma ce. Da Allah ɗora ma nauyi ya zan su tsaya, ya zan babu son zuciya, babu komi, ya zan cewa an bar shi tunda ana yi ne da al'umma. Kuma al'umman nan ne za a shugabanta, kuma su ya kamata ce su yi hukunci ba wani ba. To ya kai haka nan ba za mu samu wata matsala ba. Amma kuma muka zauna ko muka sake sa tamu son zuciya again, kaga za a iya komawa inda aka fito.
Ɗazu wani jigo daga cikin ku yake magana cewa mafi yawanci magoya baya suna taka rawa wurin zafafa matsala tsakanin ku. Wani irin saƙo gare ka ga magoya bayan ka na ganin cewa ba su kawo ma wato wannan sulhu ba na ƙasu ta hanyar ƙila lafuzza ko arashi ko habaici tsakanin juna?
To ka san sai dai kira ne ake yi daman. Ita siyasa akwai abin da ba ka hana shi gaskiya. Abin da kyawu kila wasu lafuzza wurin mutum kowa ya ga cewa ya kare mutunci ko ya yaba wanda yake so. To ta nan ne shi kuma wani kila shi baya son abin da za ka faɗi. Sai ya zo ya faɗi maganar da in ba ya hakali ba sai ta so samu wani rai. To nan ne irin wannan yake faruwa. Amma babban abu shine da magoya bayan da mu duka abun da yake mafita ga wannan tsari shine yin adalci, shine maslaha. Idan aka zauna aka gaya ma juna gaskiya, aka yi abu tsakanin da Allah, kamar yadda zaman da aka yi satin da ya gabata, dukan mu kowa tashi yana cewa shi yana wannan abun ne tsakanin shi da Allah. So in dai haka muke nufi tsakanin mu da Allah din, so ina ga ba wani da mu da magoya bayan namu, ba wani wanda zai samun damuwa da ɗan uwan shi, Allah su yarda.
To daga ƙarshe, me ya kake ganin wannan haɗaka za ta taɓa dangantakar ku da gwamnati mai ci? La'akari da yanzu ɗaya daga cikin jigon da aka yi Aka haɗe, aka yi wannan haɗewa, wato wasu daga cikin yaran distinguished Senator Kabiru Marafar da aka bada a cikin gwamnatin tuni sun raba gidan siyasa da shi, sun ja layi. To ka lura da shekaran jiya zuwa yau ana ta musayar yawu tsakanin ɓangaren su 'yan APC yanzu da suka koma kuma su da waɗanda suka ce su ba za su dawo daga gwamnati ba.
To, duk da dai ita wannan tambaya kan ma ba muhallin ta bane, don tambaya ce wadda kila ko shi Sanata Kabir Marafa ko wani shi ya kamata a ce sun ba da wannan ansa din. Su suke da ansar da ya kamata su bayar ga wannan abun nan din. Tunda ni ban da wani alaƙa da gwamnati, ban ce wani ya shiga gwamnati ba, kaga ni ba wani abu da zai ba wani sabon abu wanda za a cewa ko zai taba kaza da sauransu. Amma in ka tabbata za su.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.